An kamo tashar Tagasau TV a kan manhajar YouTube ta cikin labaran namu na ƙasa Najeriya da kuma labaran namu na yau za ku ji cewa mataimakin shugaban Najeriya ya gargaɗi gwamnan Sokoto kan yunƙurin tsige sarkin musulmi. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta dakatar da alƙalan kotun majistare uku da wani magatakarda guda ɗaya. Gwamnatin jihar Gombe za ta samar wa almajiran jihar tallafin lafiya. Haɗakar likitocin da ke kishin jihar Kano sun shirya yi wa yara aikin ido da ƙafa kyauta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa ta cikin labaran na ƙasa Najeriya daga nan tashar Tagasau TV. Inda kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya gargaɗi gwamnan Sokoto kan yunƙurin da yake na tsige sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Shettima ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron tsaro da Majalisar Zaman Lafiya na yankin Arewa maso Yamma wanda ake yi a jihar Katsina, inda ya ce darajar kujerar sarkin musulmi ta wuce iya jihar Sokoto, don haka ba a bar wasa ba ce, kuma wajibi ne a bashi kowace irin kariya da girmamawa. A cewar Kashim, saƙona ga mataimakin gwamnan Sokoto wanda ke wakiltar gwamnansa a nan mai sauƙi ne. Hakika Sultan na Sokoto a ƙarƙashin jihar Sokoto yake, amma tabbas kujerarsa ta wuce iya nan, domin kuwa shi wani bango ne da dukkanmu a wannan ƙasar ke buƙatar mu mutunta tare da bashi kariya da goyon baya mu kuma adana, in ji mataimakin shugaban Najeriya. Kuma dai gargaɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe raɗin gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu na shirin tuɓe rawanin sarkin musulmin. Tun da fari jaridar Daily Trust ta ba da labarin yadda ƙungiyar kare haƙƙoƙin musulmi ta MURIC ta zargi gwamnan jihar Sokoto da yunƙurin tsige sarkin musulmin a ta bakin babban daraktan ta Farfesa Isaac Akintola. Ƙungiyar ta MURIC ta bayyana abin a matsayin abin takaici duba da yadda gwamnan yake ƙoƙarin fakewa da dalilinsa na tsige wasu sarakunan gargajiya 15 saboda hannunsu a cikin matsalar rashin tsaro da kuma rikicin filaye a matsayin hujjar tuɓe sarkin musulmin. Sarkin musulmi dai shine shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci ta Najeriya da kuma ƙungiyar musulmi ta Jama'atun Nasril Islam wato JNI. Haka kuma surukan mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da Ganduje sun rasu. A yammacin jiya Lahadi ne surukar mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima Hajiya Maryam Abubakar Albishir ta rasu, inda aka wayi garin yau Litinin da rasuwar surukar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Hajiya Asiya Muhammad Gauyama. Hajiya Maryam Abubakar Albishir ita ce mahaifiyar matar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Hajiya Nana Shettima, inda ta rasu a jihar Kano kuma tuni aka yi jana'izar ta. Haka kuma Hajiya Asiya Muhammad Gauyama ita ce mahaifiyar matar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, inda ita ma ta rasu a jihar Kano kuma tuni aka yi jana'izar ta da misalin ƙarfe 2 na ranar yau. Da fatan Allah ya ji kansu ya rahamshe su da ma dukkan musulmin duniya. Wanda kuma dai har yanzu muna Kanan, inda hukumar da ke kula da harkokin shari'a ta jihar wato Kano State Judicial Service Commission ta dakatar da wasu alƙalan kotun majistare guda uku da kuma wani magatakarda guda ɗaya. Kakakin manyan kotunan Kanan Baba Jibo Ibrahim ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da aikowa jaridar GTR Hausa safiyar yau Litinin, inda ya ce an ɗauki matakin ne a sakamakon ƙorafe-ƙorafen da aka shigar a kansu. Kuma dai ci gaban ya zo ne ta ƙarƙashin kwamitin da babbar jojin Kano ta samar na karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma akan ma'aikatan shari'a, inda aka binciki lamarin a yan manyan tarukan ma'aikatan shari'a ta jihar Kano karo na 72 da kuma na 73. Kuma dai alƙalan da aka dakatar sun haɗar da alƙalin kotu mai lamba 60 Tijjani Salamin Jibar, Talatu Makama ta kotu mai lamba 29 da Raba Abdulkadir da ke kotu mai lamba 48, sai kuma magatakardar da ke sashen ɗaukar ƙara a babbar kotun jihar Kano Abdulnasir, bayan da aka same su da laifuka daban-daban. A cewar Baba Jibo Ibrahim, an dakatar da alƙalan da ka yi shari'a amma suna nan a matsayin ma'aikatan hukumar shari'a, inda shi kuma magatakardar aka rage masa shekara guda a lokacin aikinsa bayan an yi masa ƙwaƙƙwaran gargaɗi. A ƙarshe sanarwa ta ce babbar jojin Kano Justice Dije Abdu Aboki ta ba da tabbacin ci gaba da hukunta dukkan ma'aikatan shari'ar jihar matuƙar aka same su da laifi. A ƙoƙarin da take na bunƙasa sha'anin lafiyar al'umma, gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ta fitar da tsare-tsaren samar da inshorar lafiya ga yaran tsangaya da almajirai a faɗin jihar.
Shugaban hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Gombe Go Health, Dr. Abubakar Musa ne bayyana hakan a yayin da ya karɓi bakuncin mai ba gwamna shawara akan harkokin tsangaya da almajirai Sayyida Amina Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ofishinsa, inda ya ce ziyarar ta zo akan gaba duba da yadda hukumar ta fara shirin sabunta rijistar masu cin gajiyar shirin tallafawa talakawa da marasa galihu ƙarƙashin shirin nan na Equity Program da ma sabuwar rijista a karo na huɗu. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Go Health Darius Samson ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa a halin yanzu hukumar ta haɗa gwiwa da hukumar UNICEF, wanda hakan ya ba wa shirin damar shigar da yara 10,000 da kuma masu kula da su domin su ci gajiyarsa. A cewar Dr. Abubakar, duk da hukumar ba za ta iya ɗaukar nauyin ɗaukacin almajiran da ke jihar ba, amma za ta fara ne da ɗaliban makarantun almajiran da gwamnatin ta samar a ƙananan hukumomi 11, lamarin da ya kai ga zuwa yanzu sama da mutum 50,000 suka amfana, inda ake ci gaba da faɗaɗa shirin ta hanyar samar da sabbin tsare-tsare. Ana ta jawabin tun da farko, mai ba gwamna shawara ta musamman kan ilimin tsangaya da almajirai Sayyida Amina Sheikh Dahiru Bauchi ta gode wa hukumar Go Health bisa kyakkyawar tarbar da ta samu, har ma ta bada tabbacin yin amfani da shawarwarin da shugabannin suka bata. Sayyida Amina ta ko bayyana shirin tallafawa almajirai a fannin kiwon lafiya da gwamnatin Gombe ta samar a matsayin irinsa na farko a faɗin Najeriya, har ma ta yi fatan shirin zai zama abin koyi ga sauran jihohi. Gwamnatin jihar Gombe ce ta ƙirƙiri shirin na zamanantar da karatun tsangaya wanda ke ƙarƙashin ofishin Sayyada Amina, inda tuni gwamnatin ta gina makarantun tsangaya irin na zamani tare da samar musu da kayan aiki. Baya ga haɗin gwiwa da gwamnatin ta yi da hukumar kula da rijistar 'yan ƙasa NEMS don samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa ga almajiran jihar. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar Taga Sau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Kamfanin mai na Dangote ya yi zargin ana yi masa zagon ƙasa a harkar man fetur. Babban jami'in kamfanin man fetur ɗin na Dangote ya yi zargin cewa waɗansu manyan kamfanonin man fetur na ƙasashen waje na haifar da tanaki wajen hana shi samun ɗanyen mai a Najeriya. A cewarsa, hakan ya tilasta wa kamfanin Dangote dogaro da ɗanyen man fetur mai tsada da ƙasashen waje. Kamfanin man fetur na Dangote da aka kashe dala biliyan 20 ya soma aiki tun a cikin watan Janairu, amma ya kasa cimma burinsa na tace mai ganga 650,000 a kullum. Dangote na shigo da ɗanyen mai jirgin ruwa kago 10 a duk wata, kamar yadda waɗansu takardun ciniki suka nuna. Ko dai manyan kamfanoni suna neman a biya su farashin da suka wuce kima, ko kuma su ce ba su da man, in ji da Bakumar Edwin, babban jami'in kamfanin man fetur na Dangote, inda ya ƙara da cewa kamfanin su ya biya dala 6 fiye da farashin da ake sayar da mai a kasuwannin mai na duniya, amma yanzu suna dogara ne ɗanyen man da suke siyowa daga Amurka. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karɓi bakuncin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo Garba. Da safiyar yau Litinin ne sabon kwamishinan 'yan sandan Kano CP Salman Dogo Garba ya karɓi ragamar fara aiki a matsayin sabon kwamishina na jihar. Da ya ji Muhammad Hussaini Gumel ne miƙa masa ragamar jagorancin bayan da ya samu ƙarin girma zuwa mataimakin babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya. Bugu da ƙari a jihar Kano dai, gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hora alƙalan jihar da su ringa yanke hukunci mai tsauri akan 'yan dabar da aka kai musu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya jagoranci zaman majalisar dattaswa jihar Kano karo na 15 a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ya ce ta hakan ne za a rage wa al'umma raɗaɗin abin da 'yan dabar ke yi musu na cutarwa a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnati ba za ta zuba ido akan yadda wasu ɓata gari suke shigo da baƙin 'yan dabar da suka addabi ƙananan hukumomin Dala, Gwale da ƙaramar hukumar Birni da sauran wurare ba, har ma ya buƙaci jami'an tsaro su riƙa tsayawa akan ƙa'idar aikinsu ta yadda za su daina shiga abin da bai shafe su ba. Mu ƙarƙare labaran namu da labarin haɗakar likitocin da ke kishin jihar Kano da haɗin gwiwar gidauniyar Global Club Food Initiative, wanda suka buƙaci dukkan iyayen da suke da yaran da aka haifa da lalurar ido ko ƙafa su kawo su asibiti domin a yi musu magani kyauta. Ɗaya daga cikin manyan jami'an da ke kula da shirin, Dr. Mustapha Sharif Umar Dala ne ya buƙaci hakan a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce za a duba yaran ne kafin daga bisani ya ba su magani ko kuma a yi musu aiki kyauta. Dr. Mustapha ya ce waɗanda za su ci gajiyar shirin su ne yaran da aka haifa da juyayyar ƙafa sannan kuma ba su haura shekara 15 ba, inda za a duba masu lalurar ido a asibitin Kuroda, su kuma masu lalurar ƙafa a asibitin ƙashi na Dala, dukkansu da ke jihar Kano. Dukkan iyayen da suke buƙatar cin gajiyar tallafin za su iya tuntuɓar wannan lamba ta manhajar WhatsApp 07083939071 domin a gaya musu hanyoyin da za su bi domin su amfana.
A ƙarshe, ɓangarorin biyu sun yi fatan al'ummar jihar da ma na arewacin Najeriya za su yi amfani da wannan dama domin su amfana da wannan tsari. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin so. A labaran namu ne kun ji cewa mataimakin shugaban Najeriya ya gargaɗi gwamnan Sokoto kan yunƙurin tsige sarkin musulmi. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta dakatar da alƙalan kotun majistare uku da wani magatakarda guda ɗaya. Gwamnatin jihar Gombe za ta samar wa almajiran jihar tallafin lafiya. Haɗakar likitocin da ke kishin jihar Kano sun shirya yi wa yara aikin ido da ƙafa kyauta. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.